Ministan noma da samar da abinci ya jaddada muhimmiyar rawar da kamfanoni masu zaman kansu ke takawa wajen ciyar da harkokin noma gaba a Najeriya. Ƙungiyar Origin Tex haɗin gwiwa da gwamnatin jihar Lagos sun haɗa kai domin wayar da kan jama'a kan yadda za su shiga aikin noma domin samun wadatar abinci. Muna tafe da rahoto akan yanayi, tsarin sada amfanin gona da rahoton farashi duk a cikin labaranmu na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Saudat Idris Abdullahi mai harsashi ke tare da ku ta cikin labaran rana na yau Juma'a 18 ga watan Oktoba shekarar 2024, wanda ya daidai da 15 ga watan Rabi'u Thani alif shekara ta 1446 bayan hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa Madina. Daga nan Himma Rediyo, alfaharin manoma, alfaharin mu baki ɗaya, mai yaɗa shirye-shiryen ta kan mita 91.1 a zangon FM. Kanin labaran kuka saurara, yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin cikakkun su. Amma kafin mu je ga cikakkun su, bara mu duba yadda yanayi ka iya kasancewa tare da wakiliyarmu Sumayya Abdullahi.
Hasashen masana yanayi na yau Juma'a 18 ga watan Oktoban shekarar 2024 ya bayyana cewa Kano da misalin ƙarfe 1 na rana za a sami yanayi na sanyi akan ma'aunin Celsius 34, yayin da ƙarfi da gudun iskar zai kai maki 9 a duk sa'a ɗaya. Da misalin ƙarfe 2 makamancin yanayin za a samu akan ma'aunin Celsius 35, yayin da ƙarfi da gudun iskar zai kai maki 9 a duk sa'a ɗaya. Da misalin ƙarfe 3 za a samu yanayi na zafin rana akan ma'aunin Celsius 31, yayin da ƙarfi da gudun iskar zai kai maki 9 a duk sa'a guda. Da misalin ƙarfe 6 na yamma kuwa da yardar Allah makamancin yanayin za a samu akan ma'aunin Celsius 30, yayin da ƙarfi da gudun iskar zai kai maki 7 a duk sa'a ɗaya. Daga bisani kuma yanayin zai canza zuwa washewar sararin samaniya akan ma'aunin Celsius 28, yayin da ƙarfi da gudun iskar zai kai maki 6 a duk sa'a ɗaya. A dai irin wannan yanayin na damina amfanin gona na buƙatar ban iska bayan ɗaukar tsawon lokaci ana samun ruwan sama. Amfanin gonar da ke buƙatar irin wannan yanayin sun haɗa da masara, gero da kuma wake. Tuni dai masana ke ba da shawara ga manoma domin yin amfani da sabbin dabarun noman zamani domin gujewa matsalolin sauyin yanayi da kuma ƙarancin ruwan sama. Sumayya Abdullahi, labaran Himma.
To madalla, an gaida Sumayya Abdullahi da wannan rahoto nata. Waɗanda suka ci gajiyar ayyukan gona tare da ayyukan gwamnati tare da asusun bunƙasa noma na ƙasa da ƙasa sun yi kira da ƙara tallafawa matan karkara domin tabbatar da samar da abinci inda wato da inganta yanayi da kuma ƙarfafa tattalin arziki. Ɗaya daga cikin mahalarta taron, Mrs. Patrick Achin, wacce ta ci gajiyar shirin samar da abinci wadda ta wato samar da ci gaba ta tarayya, irin ƙalubalen da matan karkara ke fuskanta da irin tallafin da ta samu ta hanyar shirin. Ta ƙara da cewa shirin sauya tsarin abinci na Najeriya yana taimakawa masu ƙaramin ƙarfi, musamman matan karkara, ƙara samun kuɗaɗen shiga, inganta kasuwa da ƙara ƙarfin gwiwa. Har ila yau, kwamishiniyar AU mai kula da aikin gona da raya karkara da tattalin arziki da muhalli mai ɗorewa, Ambasada Josepha Sacko, ta jaddada muhimmiyar rawar da matan karkara ke takawa a fannin noma na Afirka. Ta kuma ta ƙudurci aniyar Ta ƙudurci aniyar fuskanta tare da bayyana ƙudurin ƙungiyar AU na samar da tsarin manufofin yankunan karkara ga mata a harkar noma. Yanzu kuwa bari mu je ga tattaunawar wakilinmu Abdullahi Sani Doguwa da shugaban masu sayar da dankali a kasuwar Tashar Maza da ke ƙaramar hukumar Madobi don jin yadda farashin dankalin yake. Ga dai rahoton na Abdullahi Sani Doguwa.
Shi dankali akwai manya-manya banana, akwai kuma medium size haka. Yana kasancewa ƙololuwar farashi ₦33,000, akwai kuma 31,000, akwai 30,000. Asali tun da shi gwari ce, idan ya kwana ana yin 27, 26, 22, har 15 ma in ta kama. Kuma bambancin mu da sauran kasuwanni, mafi yawanci kayan nan namu kaya ne na manoma, shi sa muke bada normal price. Duk wani abu zaka ji farashin mu yayi daidai da mai buƙata, shi sa kaga ake ta tururuwa ake zuwa nan ake saya. Wannan ce ta kawo ake ta zuwa tashar maza ake ta siyan dankalin a nan. Shi sa in ka lura zaka ga buhuna nan barkatai ana ta faman ɗurawa masu motoci suna ta ɗauka suna shiga da shi gari da kuma sassan jihar Kano.
To yadda farashin ya kasance kenan. Ministan noma da samar da abinci Abubakar Kyari ya jaddada muhimmiyar rawar da kamfanoni masu zaman kansu ke takawa wajen ciyar da harkokin noma gaba a Najeriya. Ya bayyana hakan ne a taron da ya gudana a jiya wanda bankin Stanbic IBTC ta shirya a Abuja, inda ya ce taron ya yi daidai da ƙudurin shugaba Bola Tinubu da ya yi kan samar da abinci wanda ke da nufin bunƙasa harkar noma a faɗin ƙasar nan. Ya yi kira da a ƙara yin haɗin gwiwa tsakanin ɓangarorin masu zaman kansu da na gwamnati, inda ya buƙaci masu ruwa da tsaki da su yi amfani da fasahar da ta dace da ƙere-ƙere a harkar noma don bunƙasa darajar amfanin gona. Ministan ya bayyana ƙudurin gwamnati na bunƙasa harkar noma mai inganci ta hanyoyin sarrafawa, adana kayan amfanin gona da ɗaga darajar masana'antun cikin gida. Ya kuma ja hankalin masu ruwa da tsaki da su himmatu wajen ƙara wa harkar noma ƙima da rage asarar bayan girbi domin samun wadatar abinci. To labaran na zuwar muku ne daga nan Himma Radio, alfaharin manoma, alfaharin mu baki ɗaya, mai yaɗa shirye-shiryen ta kan mita 91.1 zangon FM. Za ku iya bibiyar mu ta adireshin mu na yanar gizo wato www.himmaradiotv.com ko kuma ta shafukan mu na sada zumunta a Facebook, TikTok, Instagram har ma da YouTube a Himma Radio 91.1 FM Kano. Ku dakace mu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kashi na farko na labaran ya kammala, yanzu kuma kashi na biyu zai ɗora. Wani yunƙuri na magance hauhawar farashin kayayyakin abinci, gwamnatin tarayya ta sake duba kan rahoton aikin gona na shekara-shekara don tantance ayyukan da ake yi a fannin noma a lokacin damina tare da yin hasashen abubuwa da ake iya samu a wannan shekara da gano matsalolin da za su iya ƙara yawan amfanin gona da dai sauransu. Da yake jawabi yayin gabatar da taron aikin noma na shekarar 2024 da hukumar kula da ayyukan noma ta ƙasa NAERLS ta gabatar a Abuja kwanan baya, ƙaramin ministan aikin noma da samar da abinci ta tarayya, Sanata Abdullahi Sabi'u Aliyu, ya nuna fitar da aniyar umarnin NAERLS don gabatar da iyakokin bincike da sabis na tsawaita aikin noma, gudanar da kimanta aikin noma don faɗaɗa ingantaccen aiki da sauransu. Ya ƙara da cewa hukumar bunƙasa noma ta ƙasa ta samar da tsarin horar da shirin aikin noma Ma'aikatar noma a faɗin jihohin da suke noman alkama da dai sauransu. Ministan ya kuma jaddada buƙatar a ƙara ɗaukar wannan bincike har zuwa lokacin rani don magance hauhawar farashin abinci, inda ya ce shugaban ƙasa Bola Ahmadu Tinubu ya yi alƙawarin cewa babu wanda zai kwana da yunwa, kuma ma'aikatar ta shirya tsaf domin bunƙasa noman abinci. A ci gaba da fama da yunwa a faɗin ƙasar nan, Action ASAID Nigeria a jiya ta tabbatar da cewa asara bayan girbi a Najeriya ya kai naira tan tiriliyan 3.5 a duk shekara, abin da ke barazana ga samar da abinci a ƙasar nan. Wannan ya zo ne a daidai lokacin da ake bikin ranar abinci ta duniya ta 2024 a ranar 16 ga watan Oktoba mai taken haƙƙin abinci don inganta lafiya don ingantacciyar rayuwa da kyakkyawar makoma. Daraktan gidauniyar na ƙasa Andrew Mahmud ya yi wannan kira ne ga 'yan kasuwar Najeriya da su zuba aƙalla kashi 10% a fannin noma domin tabbatar da makomar 'yan Najeriya. Mahmud ya amince da ayyana dokar ta ɓaci da shugaba Bola Tinubu ya yi kan samar da abinci don yin daidai da taken ranar abinci ta duniya da kuma samun mafita mai ɗorewa. Haka zalika gidauniyar ta shawarci gwamnatin tarayya da na jihohi da su ba da fifiko ga fannin noma da kiwo ta hanyar zuba jari mai yawa a ɓangaren noman rani da wuraren bayar da lamuni, wuraren sarrafa kayayyaki da kuma aikin gona. Ƙungiyar Origin Tex haɗin gwiwa da gwamnatin jihar Legas ta hannun ma'aikatar noma sun haɗa kai domin wayar da kan jama'a kan yadda za su shiga aikin noma don samar da abinci da ɗorewar sana'ar noma a bikin ranar abinci ta duniya ta 2024. Haɗin gwiwar ƙungiyar zai naɗa wato zai na zai wato zai na yana da shirin tallafawa ƙananan manoma ta hanyar samar da kayan aiki masu muhimmanci, injina na zamani da sauran abubuwan amfanin gona. Tsarin na da manufofi don haɓaka yawan aiki da gina tsarin cigaban samar da abinci mai ɗorewa. Taron na bana mai taken haƙƙin abinci don ingantacciyar rayuwa da kyakkyawar makoma ga manoma na da buƙata na gaggawa na samar da sabbin hanyoyin magance matsalar rashin abinci ta hanyar shirye-shiryen noma na cikin gida da nufin maida hankali wajen ɗorewar abinci ga al'ummar jihar. Shugaban ƙungiyar sadarwa da dabaru Adeboye Awoniyi Adesosu, wanda ya wakilci shugaban kamfanin Origin Tex SG Samuel a wurin taron da yake magana game da haɗin gwiwar, ya bayyana yiwuwar canza fasalin aikin noma. To da alama kuma da haka ne labaran himma na wannan safiya ya kammala, sai dai kafin mu yi sallama ga bitar muhimman kanun su. Kun ji cewa ministan noma da samar da abinci ya jaddada muhimmiyar rawar da kamfanoni masu zaman kansu ke takawa wajen ciyar da harkokin noma gaba a Najeriya. Ƙungiyar Origin Tex haɗin gwiwa da gwamnatin jihar Lagos sun haɗa kai domin wayar da kan jama'a yadda za su shiga aikin noma domin samun wadatar abinci. Sannan kuma kun ji mu da rahoton yanayi, tasirin sa ga amfanin gona da kuma rahoton farashi duk a cikin labaran da muka karanto muku. A A madadin 'yan uwa abokan aiki na sashen labarai, musamman Zainab Adam Yusuf da Sumayya Abdullahi da suka taimaka wajen kammaluwar labaran. Sunusi Abdulrahman ɗan Talata Fage ne sada da ku a shafukanmu na sada zumunta. Sunana Saudat Idris Abdullahi mai harsashi nake cewa ayi sallar Juma'a lafiya.